إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda cikin falalan shi da rahamar shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukaki wanda ake kira da Aga Islamic Center, wanda yau muke 11 ga watan 7 shekara 1443 hijira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya yi daidai da 13 ga watan 2 shekara 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau ranar Lahadi rana ne da muke karatun littafin Hikbatun Minat Tarikh na Uthman Muhammad Khamis, da fatan Allah ya sami shamizani na hasanat. Babin da muke ciki a darasinmu na baya, bayan mun gama marakatul Jamal, sai kuma muka shiga karatu akan dalilan abin da ya sa Aliyu bin Abi Talibin bai kama, bai yi hukunci, bai kashe waɗanda suka kashe Uthman bin Affan ba, saboda wannan tunanin zai iya kwankwasa kwakwalwan wani ya ce to shi kuma Aliyu bin Abi Talib, tunda duka an ce wannan kai kawo da ake ta yi saboda ba kashe waɗanda suka kashe Uthman ba, su Talha su Zubair su suna ganin lallai sai an ɗauki fansa a wannan lokaci, to shi Aliyu me yasa bai yi ba? So shine malam zai kawo muna dalilan Sayyidina Ali cewa bai yi ba, hujjojinsa da dalilansa. Sannan kuma da wannan za mu gane cewa ashe aƙida na ƙwarai shine za ka ga dukkan sahabbai kana ba su kariya, ba wai yana bayan Muawiya ko yana bayan Talha ko yana bayan Zubair ko Aisha ko Aliyu, gabaki ɗayansu ababen so ne, dukkansu mutane ne wanda Allah ya riga ya zaɓe su, ya riga ya ba su wani matsayi da daraja. Wani kuskuren da wani zai samu daga cikinsu ba kuma shi kenan sai ya zamanto abun ki gare ka ba. Kuma me ya haifar da soyayyarsu gaba ɗayansu a cikin zukatan muminai shine son manzo Allah sallama. Da a ce Muawiya ko kuma Talha, Zubair ba su taɓa zuwa wajen manzo Allah ba, me ya haɗa ka da su? Kasancewansu tare da Annabi sallama shi ya ba su wannan daraja ta manzo Allah, tunda har sun lizimce shi, sun taimake shi, sun yi wannan tare da shi, so sun zamanto cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. Ya ce limadha lam yaqtul Aliyu qatlata Uthman, me yasa Sayyidina Ali bai kashe wayanda suka kashe Uthman ba? Yace Aliyu radiyallahu anhu kana yanzuru nazara maslahatin wa mafsadatin. Sayyidina Ali ya auna abun ne a wani mizani da malaman usulul fiqh suke kiran shi maslaha da mafsada. Maslaha da mafsada, zaka ga abu kyakkyawa sai kuma ka auna in na yi sa wani natija za a samu. So a Wannan ma'aunin kana iya gane dukkan wannan abun wataƙila fa in na yi shi yanzu zai haifar da matsala ne, ba natijar da za a samu. So yanzu sai ka yi amfani da wannan ma'auni na maslaha da mafsada. So da shi Sayyidina Ali ya amfani. Fara'a annal maslahata, sai Sayyidina Ali ya gano cewa abin da fa yafi dacewa, taqtadi ta'khir al-qisasi, shine kada a yi kisasi, kada a ɗau fansa akan wayannan mutanen a yanzu. La tarkahu, amma ba wai an bar su ba ne, ba wai an bar jinin Uthman ya tafi a banza ba ne, a'a, sai dai a yanzu maslaha ta nuna cewa kada a ɗau fansa a yanzu. Fa akhara al-qisasa min ajali hadha, don haka Sayyidina Ali sai ya jinkirta ɗaukan fansa ɗin har zuwa wani lokaci saboda wannan maslaha ɗin. Kama fa'ala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, yana gaya maka Sayyidina Ali ba da kayai ba, yana da hadithi akan abin da yayi. Manzo Allah sallama ya taɓa aikata haka fi hadithatil ifki, a wani qadiyya da ya faru da ake kiransa hadithatul ifk. Hadithatul ifk, lokacin da aka yi wa Aisha kiran ƙarya aka jingina zuwa gare ta, lokacin da wasu cikin munafikai suka yi kiran ƙarya zuwa gare ta, har abin kuma ya shafi ma wasu wanda ba munafikai ba. Kamar yadda muka sha faɗa, fitina in ta zo tana iya shafan mutum sai wanda Allah ya tsare. Ya ce wa zalika annahu takallama fi Aisha radiyallahu anha ba'dun nasi, lokacin da wasu mutane suka yi ta maganganu akan Aisha. Wa min ashhari man takallama fi Aishata, cikin wanda suka fi shahara wajen magana akan Aisha, Hassanu bin Thabit. Akwai Hassanu bin Thabit. Hassanu bin Thabit ba munafiki ba ne, sahabi ne, amma fitinar wancan maganganu ta munafikai sai shi ma ta sa abin ya shafe shi. Wanda manzo Allah yana daga cikin wanda aka yi wa haddi. Mawaki ne na manzo Allah sallama, yana ba annabi kariya. In ka taɓa mutuncin manzo Allah, shi kuma Allah ya ba sa iya magana, ya ba sa iya rera waƙa, yanzu zai yi waƙa ya mayar ma da raddi. Wanda Abu Sufyan yake cewa akwai wasu raddin da Hassanu bin Thabit ya yi musu tun kamin ya musulunta, ya ce kai har ya musulunta in ya tuna da zafin magana yana damun shi. Wa Hamnatu bintu Jahashin, haka nan akwai wata mata da ake kiranta Hamna, ita ma sahabiya ce. Hamna bintu Jahash tana daga cikin mata guda uku wanda hukuncin haida da istihada yake komawa zuwa ga hadisansu, ita da Fatima da Ummu Habiba ko da ita wannan Hamna. Duk rikici na haida da nifas in ka ɗauki hadisansu guda ukun can zai warware maka. So ita ma tana daga cikin wanda ta yi magana kan Aisha. Wa Mistahu bin Uthatha, da Mistah ibn Uthatha, shi ma ya yi magana akan Aisha. Wa kana alladhi tawalla kibrahu Abdullah ibn Ubay bin Salul. Amma wanda ya ɗauki nauyin yawo da maganan, wanda ya kwashi kaso mafi yawa a cikin sharrin, shine Abdullahi bin Ubay bin Salulin. Shi kuma munafiki ne ko? Kowa ya san shi, tantagaryen munafiki ne. So shi ya ɗauki zance mafi girma a ciki. Lokacin da abin ya faru, maganan ta yawo, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya yi yawo da maganan sosai, har abin ya dami manzo Allah sallama, abin ya ishe shi. Fasa idan Nabi sallama al-minbara, sai manzo Allah ya hauka minbari. Wa kala, ya ce man ya'dhuruni fi rajulin wasala adhahu ila ahli. Annabi ya ce wa zai shiga tsakanina da wani mutumin da cutarwan shi har ya isa kan iyalaina? Yani Abdullahi bin Ubay bin Salulin, yana nufin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Faqama Sa'ad bin Mu'adh, sai wani sahabi da ake kiransa Sa'ad bin Mu'adh sai ya miƙe. Wa qala, ya ce ana a'adhuruka minhu ya Rasulullah, zan shiga tsakaninka da shi ya manzon Allah. Wannan Sa'ad bin Mu'adh ɗaya ne cikin manya-manyan sahabban manzo Allah sallama, yana daga cikin kabilar Khazraj. Akwai kabilar Ausu, akwai Khazraj na Larabawa, wanda kamin zuwa Nabi sallama Madina mun san rikicin da yake tsakaninsu, ba sa ga maciji da juna. Akan abi kaɗan za a fara yaƙi, sai an yi shekaru ana wannan yaƙin. Wani ma Wayanda za su shiga cikin yaƙin ba su san me ya haifar da yaƙin ba, sai bayan yaƙi ya lafa shekara ko an ɗauki watanni ana gwabzawa, sannan sai su dawo suna neman me dalilin da aka yi wannan yaƙin ne wai. Su dai sun ga mutanen su kawai a ciki. So zuwan manzon Allah, Allah ya haɗa zuciyoyinsu ya dawo da su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. So wannan sahabi yana daga ciki, Sa'ad bin Mu'adh. Sahabi ne wanda yake mai daraja sosai. Tun kamin ya musulunta shi yana da girma a cikin mutanen shi, yana da magana ɗaya, yana da amana, yana da kaza, sai ya zama duk mutanen shi suna son shi. Lokacin da zai musulunta, lokacin da ya zo ya musulunta wajen manzo Allah sallama, sai ya zo ya tambayi mutanen shi, da zan ce da ku wani abu za ku amince da ni? Suka ce ai duk abin da ka nema, babu abin da za ka nema a cikin mu face sai mun karkata zuwa ga wannan abin. Sai ce to kar kowan ku ya sake yi mini magana sai in ya musulunta. Sai mutanen shi suka yi ta cincirindo, suna ta musulunta, suna ta musulunta, har sai da kusan kashi 80 cikin garin shi suka musulunta a dalilin shi. Shine kuma lokacin da ya rasu, manzo Allah ya ce sai da al'arshin Allah ya girgiza saboda rasuwan shi. Sannan aka buɗe kofofin sama, mala'iku suka sauko jana'izar shi. Shine Sa'ad bin Mu'adhin. Ya ce zan shiga tsakaninka da shi ya manzo Allah. Ya ce in kana minna ma'ashar al-ausi qatalnahu. Ya ce in dai wannan mutumin da kake faɗa ɗan cikinmu ne, to a ƙabilar Aus, ya ce qatalnahu, za mu kashe shi. Wa in kana min ikhwanina al-Khazraj amartana bi qatlihi. Ya ce in kuma yana daga cikin ƙabilan ƴan uwanmu Khazraj, ya ce to wannan dama akwai matsala, ko ba za mu taɓa shi ba, sai dai in kayi umarni cewa a kashe shi, to wannan kuma umarninka za a zartar. Faqama Sa'd bin Ubada, sai wani daga cikin kabilar Khazraj sai ya miƙe nan da nan. Faradda ala Sa'd bin Mu'adh, sai ya mayar da raddi zuwa ga Sa'ad bin Mu'adh. Ya ce ya kuma kake gaggawan hukunci kamin a ce komai, ko dan saboda ka san yana daga cikin Khazraj, saboda ku yan Aus, wancan tsohuwar gaban sai ta dan fara motsawa ko? Wa qama Usaid bin Hudayr, Usaid bin Hudayr sai ya sake miƙewa, shi kuma daga Aus. Faradda ala Sa'd bin Ubadata, sai ya sake mayar da raddi zuwa ga Sa'ad bin Ubada. Fasara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yukhaffiduhum, sai manzo Allah yana cewa ayi shiru, to ya isa, a bar maganar haka. Wa alima anna al-amra azimun, ya san cewa al'amarin mai girma ne. Annahu qabla maji'in nabi sallama ila al-madinati kana al-Aws wal Khazraj qad ittafaqu ala an yaj'alu Abdullah bin Ubay bin Salul malikan alaihim. Kamin zuwa nabi sallama Madina, wannan kabila ta Aus da Khazraj sun yi ittifaki cewa za su sanya Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zamanto shine sarkinsu, shine sarki a Madina. An yi wannan ittifaki kamin zartarwa, sai ga kuma Allah ya kawo Annabi sallama Madina, ga musulunci ya zo, sai aka manta da magana Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai kuma aka dawo sauraren wahayi da koyi Alkur'ani da girmama manzo Allah. So wannan abun sai ya damu Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma ta jarabawarsa ta inda ta zo, sai munafunci ya shiga cikin al'amarinsa, sai munafunci ya shiga. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa. In za ka yi musulunci kai gaba ɗaya, kar ka bar wani kofan da shaidan zai shigo ma. Wani akan matsayi sai shaidan ya shiga ya lalata musuluncin shi, wani akan wani abu na sai shaidan ya shiga ya lalata, wani akan kabilanci sai shaidan ya shigo ya lalata masa musuluncin shi. So shi Abdullahi bin Ubay bin Salul ta inda shaidan ya shige shi, shikenan sai ya zamanto ya ɓoye kafirci a kokon zuciyan shi, ya bayyanar da musulunci a fili. Har aka wayi gari Allah Maɗaukakin sarki yana cewa da manzon Allah wa in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Irin su da zaka nema musu gafara kai manzon Allah sau 70, Allah ba zai yafe musu ba. Ka dubi yadda manzo Allah sallama in ya nema maka gafara, Allah yana gafarta maka. Amma su kam Allah da kansa ya ce inda sau 70. Manzo Allah sallama saboda lutufa irin nashi yake cewa da na san cewa in na yi sama da sau 70 Allah zai karɓa, da sai na ɗora sama da sau 70. Bi ma'ana annabi yana gaya maka fassarar ayan ba wai Allah yana nufin 70 ɗin na lissafi ba ne.
Ba na kirge ba ne, ko da za ka yi so nawa ba za a karɓa ba ne, shine ma'anan. Shi yasa yake fassara cewa da nufin Allah 70 ne na lissafi, to da shi zai yi sama da sau 70 saboda a yafe musu. So amma ba haka ba ne, kwata-kwata Allah ya alkawarin ba zai yafe musu ba ne. So don haka ya ce ya zamanto za a naɗa shi shugabanci, sai kuma ga manzala sallama ya shigo. Ya ce falahu indahum manzilatun azimatun, saboda shi Abdullahi bin Ubay bin Salul yana da matsayi babba a wajen Ausu da Khazraj a wannan lokaci, saboda mutum ne zulwa jahai, zai je ya ma wa'yancan daɗin magana, zai ma wa'yannan wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim. Allah ya ce suka yi magana zaka saurara, jikinsu zai burge ka. So don haka sai ya zamanto ya kulle wannan munafurci. Wa huwa alladhi raja'a bi thuluthi jaishi fi ma'arakati Uhud. Yace ai Abdullahi bin Ubay bin Salul shine fa mutumin da ya dawo da ɗaya bisa kashi ukun rundunar manzala sallama a lokacin yaƙin Uhud. A lokacin yaƙin Uhud za a tafi Uhud, mun san yadda Uhud ta faru, Annabi sallama bai san da yaƙin ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul nan shi ya kulla saƙan da yaƙin Uhud ya faru, ya yi aike zuwa Makka, har ya sa rundunar Makka suka yi shiri suka ɗauko mayaka. Manzala sallama bai da labari, sai da aka yi kusa da Madina, Annabi sallama ya yi subahi har ya koma ɗakin Aisha, sai ga mala'ika ya zo mishi ya ce ga fa abin da yake tafiya. Nan da nan annabi ya tara sahabbai, Bilal ya tattaro su, annabi ya ce to ga abin da ke faruwa, mayaka runduna mai yawa sun yi kusa da Madina, me shawarar ku? Shi Abdullahi bin Ubay bin Salul ya yi maza ya ce shawarar mu shine mu zauna a gida, kowa ya hau kan bishiya, kar mu fita wajen gari, mu jira idan suka shigo muna lallabe a kan bishiyoyi sai mu kai musu. Sai Salmanul Farisi, wani Bayahudiya musulunta ɗaya cikin sabon manzo Allah sallama, sai ya ce a'a, shawarar shi yaƙi in ya shigo cikin gida zai yi barna, akwai mata akwai yara ko akwai dukiya, mu fita bayan gari Madina mu tare su, sai ya zama za a haɗu ne maza da maza kawai. Sai manzo Allah ya ce shawaransa za a bi. Sai aka ɗau shawaransa. Bayan an tafi, Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya dinga bin runduna yana zuga sai yana cewa yaushe kuma Salmanu ya zo bako, mu 'yan ƙasa mu faɗi shawara a watsar da maganan mu, sannan kuma a ɗauki shawaran bako. Shi kan Salmanu ai ba garin su ba ne, duk abin da zai faru ma ya faru zai koma ƙasan su ko. Ya ta zuga mutane, ya ta zuga mutane, sai wasu da yawa suka yadda suka gamsu da maganan shi saboda harshe. Wasu suka yadda da maganansa. Akwai kabilar Banu Salima, wasu har sun yadda, amma kuma dai daga baya sai kai suka fasa suka bi. Shine Allah yake faɗa a cikin Ali Imran yake cewa idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce ku tuna, yana lissafa musu ni'imomin Allah a kansu. Idh hamma ta'ifatani minkum, lokacin da wasu ƙungiyoyi guda biyu, Bani Salima da Bani Haritha, yake cewa suka yi nufin an tafshala, za su watse su bar manzon Allah. Wallahu waliyuhuma, amma Allah ne majibincin su. Sai wani cikin su yake cewa alhamdulillah, ya ce gashi laifi muka so mu yi, amma kuma wannan ayan sai ta faɗi wani matsayin mu da ban mu sani ba, shine Allah majibincin mu. Yace da ban mu san Allah ba ne majibincin mu, amma sai gashi Allah da kansa ya ce wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincin waɗannan kungiyoyi guda biyu. Su suna cikin wanda ba su koma ba, an tafi Uhud da su. So a nan abin da yake magana shine Abdullahi bin Ubay bin Salul sai da ya koma da thuluthi na jaish na manzo Allah sallama, ɗaya bisa kashi ukun runduna, mutum 1,000 ya koma da 300 da wani abu. So ka san yana da girma a cikin mutane ko, sannan kuma ya iya jawabi. So yake cewa fi ma'arakati Uhud ya koma da su. Wan nabi sallama huna taraka jalda, taraka jalda Abdullahi bin Ubay bin Salulin. Sai ya ce limadha? Ya ce to a nan zargin da suka yi wa Aisha, daman za a yi haddi bulala na kazafi ko bulala 80 za a yi wa kowannensu wannan bulala ɗin. Sai manzo Allah sallama ya ga yadda Abdullahi bin Ubay bin Salul yake cikin mutane, So don haka sai ya bar maganan masa bulala, sai aka yi wa Mista, aka yi wa Hamna da Hassan, sai aka yi musu wannan bulala, shi kuma sai aka rabu da shi. So shi ne yake cewa wannan hadithin Sayyiduna Ali ya yi amfani da shi ya rabu da wanda suka kashe Uthman bin Affan, sai zuwa lokacin da aka ga an samu dama a kansu. Saboda in ka ce ba za ka duba maslaha da mafsada ba, so za ka haifar da wata barna a wannan lokacin. Watakila cikin mutanen shi da za a yi mishi bulala, sai abin ya haifar da ya zagaya ya harɗa wani abu da zai zo ya shafi fitina akan musulmai da yawa. So manzo Allah sallama yana amfani da maslaha, shi yasa mun karanta a baya yadda ya bar gumaka a Kaba ba don yana son su ba, har yayi hijira shekara 13 a Makka suna nan, bai ce a cire su ba, saboda in ya ce a cire su abin da zai biyo baya zai zamanto ya fi zama fitina ko. So don haka sai aka bar su. Amma da lokacin cire su yayi fa ranar fatahu Makka, shikenan da sandan shi kawai in ya zunguri gunki, gunki da kansa sai ya wargaje, sai ya faɗi, saboda lokaci yayi. So da haka ya ce wannan shine abin da fiqihun Sayyidina Ali a halin da ake ciki a lokacin bai kamata a ce za a ɗauki mataki a kansu ba. Ya ce da haka manzo Allah shi ma sai ya bar Abdullah bin Ubay bin Salul. Limadha, me yasa aka bar sa? Sai ya ce lil maslahati, saboda maslaha. Izra'a anna jaldahu a'zamu mafsadatan min tarkihi, saboda manzo Allah ya ga mai bulala din zai haifar da bannar da yafi barinsa. Akhafu dararain, wannan barna wannan wanne ne ƙarami a ciki, wanne ne ba zai haifar wa mutane barna ba. Wa kadhalika Ali radiyallahu an ra'a anna ta'khir al-qisasi aqallu mafsadatan min ta'jilihi. Yace haka Sayyidina Ali ya gano cewa a jinkirta ɗaukan fansan nan shi yafi zama maslaha akan shi yafi sauƙin mafsada akan a gaggauta shi. Li'anna Ali radiyallahu anhu la yastati an yaqtula qatlata Uthmana, saboda shi Sayyidina Ali ma ba zai iya kashe waɗanda suka kashe Uthman ba aslan, ya ce asali ma ba zai iya kashe su ba. Li'annahum ghairu ma'rufina bi a'yanihim, saboda ba mutane ne da aka sassan su gaba ɗaya ba, wane da wane da wane, wasu sun biyo gayya tawaga ne kawai, wasu kuma zargin su ake, tuhuman su ake yi. A yanzu yanzu ka ce zaka kashe, bai tabbata cewa suna ciki ba. Wasu kuma bayan sun kashe Uthman din sun yi shigen bultu suka koma kuma cikin sojojin Ali, suka nuna su na kusa da Sayyidina Ali ne, suna son shi. So kuma gashi ana tuhuman su. To duk wannan ya zai iya tantance shi a halin da ba a gama samun kwanciyar hankali ba bayan kashe Uthman? Sayyidina Ali ya ce a'a. Ya ce wa in kana hunaka ru'usul lil fitinati, duk da dai akwai shugabannin jagororin wannan fitina, amma walahum qaba'ilu tudafi'u anhum, su wayannan shugabannin fitinan suna da fa kabilunsu a garuruwansu wanda su ma suna ba su kariya. Da zarar an ce a nan Ali zai taɓa su, to a can kuma sai su tada wani yaƙi. Mutane nawa za a rasa rayuka saboda ɗauko wannan fansa ɗin? Ya ce wal amnu ghairu mustatib wa ma zalat fitnatu qa'ima. Ya ce kuma a lokacin aminci, zaman lafiyan bai gama dawowa ba, ana cikin tashin hankalin rashin Uthman bin Affan, fitinar tana nan a tsaye tukunna da kafafuwanta. Wa'yanda suka yi suna nan sun ɓuya a cikin jama'a, suna jira su ga me zai taso, su kuma sun santa inda za su bullo. Wa man shi yasa ai Talha da Zubairu da Aishan da suka nemi ɗaukan fansa a lokacin, ai mun ga ta yadda wayancan suka fito, ma'abuta fitina, sai da suka haifar da yaƙin da aka rasa rayuka da yawa. Yace wa man yaqulu innahum lan yaqtulu aliyan radiyallahu anhu wa qad qataluhu ba'da dhalika. Wa man yaqulu, ya ce waye zai iya cewa innahum lan yaqtulu aliyan, in ma Sayyidina Ali ya tashi akan su wayannan mutanen ba za su iya kashe shi ba, wa zai iya ba da wannan garanti din? Babu. Wa qad qataluhu ba'da dhalik, ya ce ai daga baya ma sun zo sun kashe Ali din, kamar yadda za mu je mu tarara gaba. Walidhalika, saboda haka, lamma wasalat al-khilafatu ila Muawiyah lam yaqtul qatlata Uthman aidan. Limadha? Yace shi yasa ma ai daga baya baya din da Muawiya ya zo ya karɓa kalifancin ta dawo hannunsa, ya zama shine shugaba gaba ɗaya, ai shi ma bai kashe wanda suka kashe Uthman din ba. Yace to me yasa da a baya yana jayayya da Ali, Akan cewa sai dai Aliyu ya kashe wanda suka kashe Uthman, in ba haka ba ba zai yi wa Aliyu mubaya'a ba. To yanzu ya zama khalifa bayan Aliyu, to me yasa bai kashe wanda suka kashe Uthman ba? Yace li annahu sara yara ma kana yarahu Aliyun, kana Aliyu yarahu waqi'an wa Muawiyatu kana yarahu nazariyan. Yace saboda a lokacin shi ma Muawiya ya zo yana ganin abun practical, ba kaman da ba, da theory ne ya sani, saboda ba shine shugaba ba. Yanzu kuma ya hau kan kujerar sai ya gane abin da ake hangowa. Akwai abin da ba za ka taɓa hangowa ba in ba kai ba ne a wurin. Kana gefe sai ka ci ai shugaban nan da ya yi kaza, akwai abun kaza, akwai da an haɗa an yi kaza sai a samu maslaha. Da kawo sai ka gashe kaza kazan duk ba yadda kai lissafi ba ne, ba haka ba ne. So shine shi ma abin da ya faru. Muawiya yana ga da Ali yayi kaza sai aka basa, sai ya duba sai ya ga kai mutanen fashe, ga wasu a Misra, ga wasu a Kufa, ga wasu a can, ga kaza kaza da sauransu. Yake cewa shi ma sai ya kalli abun ta hanyar waqi'a. Falamma alatil khilafatu ilaihi, don haka lokacin da shugabanci ya dawo wajen Muawiya, ra'ahu waqi'an, shi ma sai ya ga abun a aikace. Na'am, Muawiyatu arsala man qatala ba'dahum, walakin baqiya akharuna ila zamanil Hajjaji fi khilafati Abdul Malik bin Marwan. Yace duk da shi dai Muawiya ya kakkama wasunsu an kashe, amma da yawansu sun rage har sai lokacin Hajjaj, zamanil Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, a lokacin kalifancin Malik bin Marwan, hatta qutila akhiruhum, anan ne aka kashe su har na ƙarshen su. Almuhimmu, yace abu mai muhimmanci da ya kamata ka fahimta, anna Ali radiyallahu anhu, shi dai Sayyidina Ali, ma kana yastati'u an yaqtulahum, ba zai iya kashe wayannan mutanen ba, laisa ajazan, ba wai kuma don gajiyawansa bane, walakin khawfan alal ummati, sai dai yana jima al'umman manzo Allah tsoron ya haifar da fitina a tsakankanin su, yana ji musu tsoron ya haifar da fitina a tsakankanin su. So wannan shine mahanga ta magabata na ƙwarai. Sahabban nan kowane akwai dalilin da ya sa shi wannan abin, a bisa wani kaddara na Allah da ya kaddara zai kawo wannan jarabawa din. Amma ba wanda ya yi abu saboda bin son zuciya, sai dai ka hango haka ya kamata a yi, ashe kuskure ne, ko kamar yadda za mu ji gefen wayanda suke da kuskure. Ma'arakatu Siffin sana 37 ba'da al-hijra. Yace daga nan kuma sai mu tafi zuwa yaƙin da ake kiransa yaƙin Siffin, shine shekara ta 37 bayan hijira, bayan hijiran manzo Allah sallama. Ma'arakatu Siffin shi kuma yaki ne tsakanin Muawiya bin Abi Sufyan da Aliyu bin Abi Talib. Yanzu su Aisha, Talha da Zubairu kan su riga sun yi wafati. Aisha da rundunarta da sauran wayanda suka dawo su kam yanzu duk sun sallama ma Aliyu bin Abi Talib, shine khalifa, kuma sun miƙa wuya, kai kuma ya haɗu tsakanin su tarzoma ya kwanta. So yanzu sora shi kuma Muawiya ba a cikin su yake ba, daman yana can a Sham, shine gwamnan Sham. Sham kuma babban birni ne mai mutane da yawa a wannan lokaci. Sannan kuma mutanen Sham sun ji daɗin shugabancin Muawiyatu bin Abi Sufyan saboda adalci, da sai ya zamanto suna masa biyayya 100%. Sannan kuma dama hadithan manzo Allah sallama sun yi umarni da duk wanda aka nada ya zamanto kuna masa as-sam wa ta. So da haka shi kuma Muawiya, Sayyidina Ali sai ya tada wakili, sai ya tura Jarir, ya tura mishi Jarir, ya ce ka je ka gaya wa Muawiya bin Abi Sufyan waqa'atul Jamal ya kare, yanzu kan mutane duk a haɗe, abin da ya rage saura abi ɗaya, shi bai yi mubaya'a ba, shi da mutanen shi su yi mubaya'a, daga nan kuma sai a san ina aka nufa. Sai aka iso aka gaya wa Muawiya, Muawiya ce a'a, ai shi bai ki mubaya'a ba, amma in ka ga yayi mubaya'a sai an kashe wanda suka kashe Uthman, sai an kashe wanda suka kashe Sayyidina Uthman. So shine abin da ya haifar da ma'arakatu Siffin. Yace kana Muawiyatu qadimtana anil mubaya'ati li Ali, Muawiya sai ya kiya ma Sayyidina Ali mubaya'a hatta yatimma al-qisas li Uthmana Ya ce har sai an ɗau ma Usman fansa, sai an ɗauko fansan jinin Usman kamin zai mubaya'a. Falamman taha Aliyu min ahalil jamali, tunda Sayyidina Ali an gama matsala da mutanen ahalul jamal, tarzoma ta kwanta. Qala Aliyu, ya ce labudda an yubayi a Muawiya tal'ana, ya ce yanzu dole Muawiya ya mubaya'a saboda shine kadai matsalan musulmai yanzu. Muawiya ya mubaya'a. Muawiya yake mubaya'a. Dan sako ya kai kawo tsakaninsu, ba a samu cimma matsaya ba. So da haka Sayyidina Ali ya ce to shi kuma lallai zai tirsasa Muawiya yin mubaya'a. Waje hazal jaisha, sai ya shirya runduna limuqatalati Muawiya ta saboda yakan Muawiya, aw yubayi'a, ko kuma Muawiya ya mubaya'a. Fa kharaja Aliyun bi jaishin, Sayyidina Ali ya fita da wata runduna, kiwamuhu 100,000, rundunar tana ɗauke da sojoji 100,000, ila Siffina, ya nufaci wani wuri da ake kira Siffin, fi Sham, fi Shami, a ƙasar Sham. Falamma sami'a Muawiyatu bi khuruji Ali, lokacin da Muawiya ya samu labarin cewa Sayyidina Ali ya fito da wata runduna ila qitalihi, zuwa yakansu, sa'id al-minbar, sai ya hau minbari. Wa qala, ya ce inna Aliyan, ya hau minbari a cikin masallaci, ya ce lallai Sayyidina Ali na hada ilaikum fi ahli al-Iraqi, ya taho, ya fito, ya nufato zuwa gare ku tare da mutanen Iraki. Famar ra'ayu, me kuke ga ya kamata a yi? Fadaraban nasu bi azqanihim ala sudurihim, a cikin masallacin mutane kowa sai ya yadda kansa a kirjinsa, suka yi shiru, ba wanda ya sake magana. Faqama Zulkala'i Alhimrayi, sai wani Zulkala'i Alhimrayi sai ya tashi. Faƙala, ya ce alaikar ra'ayu wa alaina alfi'alu, ya ce abin da duk kace za a yi shi za a yi, mu abin da ke wuyanmu shine da'a da biyayya, duk abin da kace a yi shi za a yi. Wannasu sukutun, ya ce duk masallaci mutane kowa ya shiru, ba wanda ya ce kala. Wa amma Aliyun, amma shi kuma Sayyidina Ali, bi ma'ana bayan Muawiya ya gama tattaunawa da mutanen shi, sun samu matsaya cewa za su kare kansu, to sai labari ya samu Sayyidina Ali cewa to shi ma fa Muawiya ya shirya nasa runduna, kamar yadda za mu ji, shi kuma yana da sojoji 70,000 a cikin rundunar shi. Wa amma Aliyun faqad sa'ida al-minbar, Sayyidina Ali sai ya hau minbari fil Kufa, a can Kufa. Faqala, sai ya ce ba'da an hamidallaha wa athna alaihi, bayan ya gode wa Allah, ya yi yabo ga Allah, shine khutbatul haja da manzo Allah yake innal hamdalillah. Bayan ya gama sai ce inna Muawiyata qad hada ilaikum, Muawiya ya fito ya yi shiri domin ku, fi ahli Shami, tare da mutanen Sham. Famar ra'ayu, me kuke gani? Fa adabba ahlul masjidi, sai mutanen masallacin suka kama maganganu, kowa yana faɗan shawarwarinsa, ya ƙuluna ya amiral mu'minina ar-ra'ayu kaza, ar-ra'ayu kaza, wannan ya ce a ayi kaza, wannan ya ce ayi kaza, wannan ya ce ayi kaza. Falam yafham Aliyun kalamahum, Sayyidina Ali har bai fahimci maganan su ba, min kathrati man takallama, saboda yawan wayanda suke magana. Wa kathura al-laghatu, al-laghat, maganganu, muryoyi suna ta shiga cikin muryoyi. Fa nazala, sai Sayyidina Ali ya sauka, wa huwa yaqulu, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa dhaka halu ahli shami wa hadha halu ahli al-Iraqi. So wannan sai mala yake ce muna fa dhaka ahlu shami, ya ce ka dubi halin mutanen Sham lokacin da Muawiya ya tambaye su, kowa ya shiru. Wani ya ce duk abin da kai shine, ya ce amma kuma ka dubi mutanen Iraki, yana nuna maka bambanci. Mutanen Iraki sun fi mutanen Sham samun shugaba wanda ya fi falala, saboda ba za ka haɗa falalan Aliyu bin Abi Talib da Muawiya ba, dukkansu sahabbai ne, amma Aliyu bin Abi Talib falalansa ya zarce na Muawiya nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Shi kansa Muawiya ya tabbatar da haka. Sannan kuma amma mutanen Iraki kuma su suke da matsala. Shi kuma Muawiya bin Abi Sufyan darajarsa bata kai Aliyu ba, amma mutanen Sham kuma mutane ne wayanda suke masu nutsuwa, don haka suka ce duk abin da ka gani. So shi yasa ya ce muna fadhaka halu ahli Sham, halin mutanen Sham, wa hadha halu ahli Iraqi, wannan kuma halin mutanen Iraki. Fa ahlu Sham kanu ahla ta'atin, mutanen Sham suna da da'a da biyayya, wa ahla jaladin, Sannan kuma mutane ne waɗanda suke masu muru'a. Wa ahlul Iraqi, mutanen Iraqi, kanu ahla fawda, ya ce mutane ne suna da son hayaniya mutanen Iraki, kama sayati, ya ce kamar yadda za mu kawo muku dalilai akan cewa mutanen Iraki na da son hayaniya. Wa humul ladina ba'da zalika qatalu aliyan, ya ce ai kuma su din ne mutanen Irakin daga baya, kamar yadda tarihi za mu zo mu ji, su suka da suka yaki Aliyu, wa qataluhu radiyallahu tabaraka wa ta'ala an, har suka kashe shi, Allah ya kara mishi yadda. Wasala Aliyu radiyallahu anhu ila Siffin, sai na Ali ya iso wurin da ake kira Siffin sana 37 min alhijrati, lokacin hijirar manzo Allah tana da shekara 37. Wa zalika fi Safar, ya iso ne a cikin watan Safar, duk da an ce ya iso ne a cikin watan Zulhijj da suka yada zango, tunda akwai wata mai alfarma, don haka ba a yi komai a cikinsa ba har sai da aka zo zuwa watan Safar. Wa kana qitalu Ali radiyallahu anhu fi Sifina wal Jamali an ra'ayin ra'ahu wa ijtihadin tabannahu. Yace yaƙin da Sayyidina Ali yayi na mutanen Jamal wanda muka karanta a baya na su Talha da Zubair, da kuma wannan yaƙi na Siffin na Muawiya, ya ce dukka guda biyu ra'ayi ne da Sayyidina Ali ya ijtihadi akai, ya ga ya kamata a yi. Ra'ayi ne da ya bi ma'ana ba wai wani wahayi ba ne. Na'am. Faqad akhraja Abu Dawud fi sunanihi. Abu Dawud ya fitar cikin sunan nasa, ya fidda hadisi an Qais bin Ubad, daga Qais bin Abbad qala, ya ce qultu li Aliyin, Qais ya tambayi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce akhbirna an masirika hadha, ya ce ya Aliyu ka ba mu labari tafiyanka wannan da kai, ahadun ahidahu ilayka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama am ra'ayun ra'aitahu? Yace wani alkawari ne ka taɓa yi da manzon Allah cewa lokaci zai zo da in Muawiya bai maka mubaya'a ba ka taho ka yake shi, ko kuma dai ra'ayi ne wanda kai kake ga ya kamata a yi haka? Qala, sai Sayyidina Ali ya ce ma ahida ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shay'an, ya ce annabi bai min wani alkawari irin wannan ba, walakinahu ra'ayun ra'aitahu, sai dai ra'ayi ne wanda nike ga haka ya kamata a yi, shine ra'ayi wanda yake ga haka ya kamata a yi. So wannan yana daga cikin abin da ya faru a Siffin. Sai na Ali ya zo ya yada zango, Muawiya shi ma ya fito da mutanensa. Lokacin da Muawiya suka kusa da Siffin, sai suka tarar ko ina Ali ya riga ya positioning na mutane, suka yada zango. Inda suka yada zango wuri ne mai duwatsu, babu ko ruwa a wannan wurin. Kamin ma'araka ta fara, mutanen Muawiya, mutanen Sham, ya zamanto suna neman ruwan shama. Sai na Ali ya ce a buɗe musu hanyar ruwa su je su sha ruwa. Aka buɗe musu hanya suka je suka sha ruwa. So daga nan dai za mu zo mu ji kisatu tahkim, ƙoƙarin sulhu da aka yi ta yi. So amma kamar abin da ya faru a baya, akwai waɗansu hadithan manzo Allah sallama da in sulhun ya tabbata to hadisan kuma ba za su tsayu ba. So don haka sulhun ba zai tabbata ba. Saboda manzo Allah sallama ya riga ya yi bayani akan marakatu Siffin, har ya riga ya faɗi wayansu yanda za a kashe. A shekara ta ɗaya daga hijira, farkon abin da aka fara yi lokacin da Annabi sallama ya shigo Madina shine gina masallacin shi. Gina masallaci saboda shine mafi muhimmancin abu a wajen mumini, a gina masallaci. Annabi sallama yana muhimmanta wannan. So da haka ginin masallaci, lokacin da ake gina masallaci Annabi sallama, sahabbai sun yi tarayya wajen aikin ƙarfi a ginin masallacin. Suna zuwa suna ɗauko blok wanda ake zuwa a ɗora, kowa zai je ɗauko ɗaya ya kawo, kowa in ya je za a ɗora mishi ɗaya. Ammar bin Yasir in ya je sai ya ce a ɗora mishi guda biyu, sai ya ɗauko blok guda biyu sai ya taho da shi. Jikinsa ya yi ƙura sosai. Manzo Allah ya zo yana shafe masa ƙuran, yana cewa wai haka Ammar, taqtuluka fi'atul baghiya. Yace wai haka, kaman kace ina tausaya maka ya Ammar. Wai haka ya Ammar, ya ce taqtuluka fi'atul, ya ce waɗansu sojoji marasa gaskiya su za su kashe ka. Baghiya, kamar yadda za mu ji fi'atul baghiya. Wannan hadithin yana daga cikin hadithin da masu son aibanta sabon manzo Allah sallama sai su kafa dalili da shi, sai su zagi Muawiya sosai yadda suke so, saboda sojojinsa sun kashe Ammar.
Manzo Allah kuma ya ce fi'atul baghiya za su kashe shi. Sai su ma su hawwala abun su ce ai fi'atul baghiya bi ma'ana yan wuta, yan wuta ne za su kashe ka. So amma kuma sun manta Alqur'ani yayi magana akan albaghayu. Yayi magana akan albaghayu, ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat, albaghayu kenan, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Sai Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina, idan wasu kungiyoyi guda biyu ko wasu group guda biyu na mu'minai suka yi yaƙi da juna, sai Allah ya ce ƙungiyoyin dukansu biyu mai sunansu? Minal mu'minina, mu'minai ne dukansu biyu. In suka yi yaƙi da juna, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. So wannan shine aqidan sunna, ka zama mai sulhu a tsakankanin wayannan, ka duba wannan ka ce ga uzurinsa, wannan ga uzurinsa, ba shine ka zama mai sulhu ba. Wayanda suke raye kuma a lokacin sai su yi sulhu. Akwai wayanda ba su shiga ba, su Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Umar, suka ce ba za su shiga ba, su sai dai su yi sulhu a tsakaninsu. Don Allah ya ce fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra. Allah ya ce idan ɗayan bagat ta yi zalunci, ta ƙetare iyaka, ta ci gaba da yaƙan ‘yar uwanta, to fa qatilul lati tabghi, ku sai ku taru ku yi taron dangi ku yaƙi wannan da ta ƙi yadda a yi sulhu. Zuwa yaushe? Hatta tafi'a ila amrillah, sai ta dawo ta yadda da sulhu. Har yanzu tana na a mai mu'mina, duk da ta ƙi yadda a yi sulhu, amma Allah tana na a mu'mina. Abinda ake nema a wurinta kawai ta dawo a yi sulhu. Wannan yaƙanta da za a yi ba wai don ita kafira ba ce, ladabtarwa ne kawai don ta yadda a yi sulhu. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati hatta tafi'a ila amrillah. So don haka kira cikin hadithin cewa za su kashe Ammar fi'atul baghiya baya nuna cewa yan wuta ne. Sai mu dawo da su ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce fa in baghat ihdahuma alal ukhra. So don haka wannan shine duk abin da ake karanta maka, ka tsayu akan nassi na Alkur'ani da hadisan manzo Allah ka samu tsira. Kada wani hamasa ya ɗauke ka ka je ka yi yaƙi da waliyan Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin hadithul qudusi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Faqad azantuhu bil harb. So ka zamanto mai sulhu. Ga ayoyi sun yi ishara da yawa matsayinka. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana dhunub wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wanda za su zo bayan su, Allah ya ce suna nema ma kansu gafara kuma su nema ma wayancan ma gafara. Shine halin muminin ƙwarai. Muna laifuffuka ai ko a cikin mu kowa laifi yana son da ya daga hannu astaghfirullah astaghfir, sai Allah ya gafarta mishi. So da haka wannan shine yake cewa a wannan wuri ne aka samu wannan jayayya. Shi Muawiya daga cikin dalilansa, yana da dalilai da yawa da yake kafa dalili da su akan cewa ba zai yi mubaya'a ba sai an kashe wanda su kashe Usman. Yace saboda a cikin suratul Isra'i Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqqi wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Allah ya ce kar ku kashe ran da Allah ya haramta in ba da haƙƙi ba. Wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi ana zaluntan shi, kamar yadda aka kashe Uthman bin Affan ana zaluntan shi, sai Allah ya ce faqad ja'alna li waliyihi, haƙiƙa mun sanya wa waliyinsa sultanan, yana da daman ya nemi fansan dan uwansa. Fala yusrif fil qatl, amman kada ya wuce gona da iri wajen ɗaukan fansa. Innahu kana mansura, kuma lallai shi abin Allah zai taimake shi in ya zo neman jinin dan uwan shi. Muawiya ce da wannan aya shi kuma ya dogara, saboda Uthman dan uwansa ne, dan baffan shi ne. So shi yana daga cikin auliya uddammi na Uthman, ma'abuta jinin Uthman bin Affan. So amma kamar yadda muka faɗa, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Allah ya riga ya hukunta wannan a cikin tsarin Allah. Shi yasa manzo Allah sallama ya riga ya wasu busharori akai. Yace hal na za a Muawiyatu alal khilafati, shin Muawiya yana jayayya ne wai akan khalifancin Aliyu, bai yadda cewa Aliyu ba ne khalifa? A'a, ga dalilai. An Abi Muslimin al-Khawlani annahu dakhala ala Muawiyata faqala lahu. Abu Muslim al-Khawlani ya tafi wajen Muawiya. Irin samun mutane irin Abu Muslim al-Khawlani yana da wahala.
Duk abin da zai faru zai zo kanka kai tsaye, me yasa kai abu kaza? Sai ya koma wajen wancan, me yasa kai abu kaza? Sai ya taho wajen Muawiya, ya shigo har kansa. Muawiya yana gwamna a Sham. Faqala lahu, ya ce anta tunazi'u aliyan, ya ce yanzu kai Muawiya kai ne kake jayayya da Sayyidina Ali? A anta mithluhu, kana ga kai daidai da Sayyidina Ali kake? Ina zaka kwatanta kanka da Aliyu bin Abi Talib? Ta ina kuka yi daidai da Aliyu da har zaka tsaya kana jayayya da Aliyu bin Abi Talib? Faqala Muawiya, sai Muawiya ce la wallahi, ya ce ina na rantse da Allah, inni la a'lamu anna aliyan afdalu wa ahaqqu bil amri. Yace wallahi na tabbata Sayyidina Ali ya fi ni falala, in ji Muawiya. Wa ahaqqu bil amri, kuma shi ya cancanci shugabancin nan ba ni ba, na sani. Walakin sai dai alastum ta'lamuna, ku ba ku sani ba ne, anna Uthmana qutila mazluman, an kashe sayyidina Uthman akan zalunci, wa ana bunu ammihi, kuma ni dan baffan shi ne, wa ana atlubu bi damihi, don haka ni ina neman jinin Uthman a matsayina na ɗaya daga cikin auliya uddam. Fa'atu aliyan, nan da na Abu Muslima sai ya fita sai ya dawo wajen Sayyidina Ali tunda ya ji jawabin Muawiya. Faqulu, oke, shi wannan yake cewa ku tafi wajen Ali bin Abi Talib. Faqulu lahu, ku ce masa falyadfa ilayya qatlata Uthmana, ku ce ya bani wanda suka kashe Usman, wa usallimu lahu al-umura, ni kuma sai in yi mubaya'a. Fatau aliyan, Muslim sai ya tashi, Abu Muslim kenan, sai ya taho wajen Aliyu. Fa kallamuhu, suka zo suka mishi magana, suka ce to fa ga hujjar Muawiya, ga dalilinsa, ya ce kawai a kama wayannan ko a kashe ko kuma a miƙa mishi su yayi musu kisasi, shikenan al'amari ya ƙare. Sai na Ali ya ce a'a, ai ba da gangan yake kashe su ba, akwai dalili. Fa aba alaihim, ko fa aba alaihim, sai na Ali yaki walam yadfi'il qatlata, bai ba da wa'anda suka kashe Uthman ba, saboda shi ma yana da dalilansa, mun karanta a baya. Fa Muawiyatu lam yaqul innahu khalifatun, ya ce Muawiya bai taba cewa shi khalifa ba ne. Duk wannan kai ka wanda aka yi ba wai ya ikrarin khalifanci ba. Wa lam yunazi'u aliyan al-khilafata abadan, bai taba ma Aliyu musun cewa Sayyidina Ali shine khalifa ba har abada. Walidhalika kawai ya ki yadda ya mubayi'a, amma bai ce baka cancanta ba, ya san shi ya cancanta, amma ba zai yadda ya zama khalifan ba sai an yi kisasi. Walidhalika lamma tanaza'a kama sayati, shi yasa lokacin da suka yi jayayya kamar yadda zai zo nan gaba jayayyan, wasarat tahkimu, aka zo wajen sulhu, za mu zo mu karanta tahkim din. Wa kataba hadha, da aka zo sulhun yana so ya gutsuro mana wani abu cikin sulhun. Wa kataba hadha ma ahada alaihi Aliyu amirul mu'minina Muawiyah bin Abi Sufyana. Da aka zo sulhun sai aka rubuta cewa abin da Aliyu amirul mu'minina yayi alkawari da Muawiyatu dan Sufyan. Kala, sai Muawiya ce la taktub amiral mu'minina, kar ka rubuta Aliyu amirul mu'minin. Law baya'atuka ala annaka amirul mu'minin, ya ce da a ce na riga na maka mubaya'a cewa kai amirul mu'minin, ma qataltuka, ai da bazan yi fada da kai ba. Walakin sai dai ismaka wa ismi faqat, a rubuta sunana da sunanka. Thumma altafata ila al-katibi, sai Muawiya juya kalli sakataren. Wa qala, ya ce uktub ismahu qabla ismi, amma fa ka rubuta sunan Aliyu kamin ka sa sunana ni Muawiya, li fadlihi, saboda falalan Sayyidina Ali, wa sabiqatihi fil islam, kuma ya riga ni musulunci. Ya riga ni musulunci. So wannan duk me yake nuna? Muawiya ba musun falalan Ali yake ba, ko ba musun cewa Sayyidina Ali ya fi shi yake ba, shi ya cancanta shugabanci, amma duk rikicin ina take? Kan kashe Uthman bin Affan. Shi yasa tun a baya muka ce kashe Uthman da za su yi zai haifar da fitina mai yawa, zai haifar da saɓani mai yawa. ولم يكن القتال بين علي ومعاوية قتالا بين خليفة وخليفة أبدا. Yaƙin Aliyu da Muawiya ba wai yaƙi ba ne tsakanin shugaba da shugaba har abada, Muawiya bai ikirarin wannan ba. Walakin alqitala sababuhu, yaƙin kawai dalilin sa anna aliyan yuridu an ya'zila Muawiyata, Sayyidina Ali ya yi yunkurin ya cire Muawiya tunda bai yi mubaya ba. Wa Muawiyatu rafidun lil azli hatta yuqtala qatlatu bin ammihi, shi kuma Muawiya ya ce ba zai sauka ba har sai ya ga an kashe wanda suka kashe dan baffan shi, daga nan zai sauka. Aw yusallamuna ilaihi, ko kuma a miƙa su gare shi. Falam yakun al mawdu'u al khilafata kama yusha'u.
Ya ce ba maganan kalifanci ba ne kamar yadda wasu suke yaɗawa su ce ai Muawiya yana ikirarin shi ya cancanci kalifanci, Ali yana ikirarin shi ya cancanta. A'a, Muawiya ya san cewa bai cancanci kalifanci ba. Wa kana adadu jaishi Ali 100,000, yawan rundunan Sayyidina Ali 100,000. Wa kana adadu jaishi Muawiya ta 70,000, Muawiya kuma rundunarsa 70,000. Wa qutila Ammar bin Yasirin, an kashe Ammar bin Yasir. Wa kana fi jaishi Ali, yana cikin sojojin Sayyidina Ali. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qad qala li Ammar, wata rana manzo Allah ya gaya wa Ammar, ya ce ya Ammaru, ya kai Ammar, sataqtuluka alfi'atul baghiya, ya ce waɗansu sojoji marasa gaskiya za su kashe ka. Marasa gaskiya, wani da ake kiransa Abul Ghaliya shi ya kashe Ammar. Akwai Abdullahi bin Amr bin al-As, yana ɗaya cikin manyan sahabban manzon Allah, yana ɗaya daga cikin wanda ake kiransu Abadila, su huɗu ne, su ne kan gaba wajen hadisai. Abdullahi bin Abbas ko Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Amr bin al-As. So shi wannan Abdullahi bin Amr bin al-As mun karanta shi da yawa a baya. Mun karanta shi da yawa a baya, sha jinin manzo sallama. So wannan sahabi lokacin da ya ga an kashe Ammar, shi yana cikin sojojin Muawiya, sai ya ga an kashe Ammar, sai hankalin sai tashi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tuna da hadisin manzo Allah, ya ce taqtulu Ammar fi'atul baghiya. Sai ya gudu ya je ya samu baban shi Amr bin al-As, shi ma sahabi ne. Yace yake cewa ya abata kutila Ammar, ya ce an kashe Ammar. Yace kuma wata rana ina tare a wurin da manzo Allah, ba labari aka bani ba, da kunne na na ji manzo Allah yana cewa Ammar taqtuluka fi'atul baghiya, marasa sojoji marasa gaskiya su za su kashe ka, wayanda ba su nan akan gaskiya shine al-baghiya, su ne za su kashe ka. Yace da kunne na na ji. Babansa ya ce zo mu je wajen Muawiya. Sai suka garzaya sai wajen Muawiya, suka ce an kashe Ammar fa. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace a'a, ba wannan nake magana ba, akwai hadisin manzo Allah ya bayyana da cewa da za su kashe Ammar su ne ba su da gaskiya, kuma kaga sojojinmu ne suka kashe Ammar, kenan mu ne ba mu da gaskiya. Muawiya ya shiru, ya ce to amma hadithin nan fa zai ɗaukan sojojin Sayyidina Ali su suka kashe Muawiya, don Muawiya su suka kashe Ammar. Yace don Ammar na zaune gida lafiya suka ɗauko shi suka taho da shi, da ba su zo da shi ba da ya za a yi a kashe shi? Kenan zai ɗauka in an ce wayanda ba su da gaskiya sun kashe Ammar, to wayannan sojojin su suka zo da shi, su ne kenan ba su da gaskiya, su da suka ɗauko Ammar, da sun bar shi a gida da ba za a kashe shi ba. Amr bin al-As ya ce haka ne fa. Sai gude da wajen Sayyidina Ali, sai yake cewa gafa hadithin manzo Allah akan kashe Ammar, wanda za su kashe Ammar ba su da gaskiya, kuma na gaya Muawiya sojojinmu sun kashe Ammar. Muawiya ce a ku ne, saboda ku kuka ɗauko shi daga gida kuka zo da shi. Sai na Ali ya ce amma inda ya kafi kihu Muawiya yake da za a yi barna da yawa. Ya ce don da za a ce kenan manzo Allah shi ya kashe Hamza, saboda shi ya zo da Hamza Badar ko, ya ce da za a faɗi da yawa. Amr bin al-As ya ce lalle yanzu ya fahimci fiqhun karatu, ashe sai na Ali ya fi su ilimi. So da haka duka kamar yadda muka ambata a baya shine abubuwan da suka yi ta gudana. Malamai zai kawo mana maganganun sharha akan magana hadithin taqtul Ammar fi'atul baghiya. Magabata mu'minai da suka gabata tuntuni sun yi maganganu akan wannan hadithin, kuma ga sharhan da suka bashi. So don haka dai baya zamantowa dalili ka zagi sahabin manzo Allah sallama. Akwai wanda yake babba ne a kanka, balle abokin manzo Allah, sahabin manzo Allah. Inda zaka shigo cikin gidanka sai ka zo ka tarar babanka da mamanka sun samu saɓani, ana husuma, sai suka ce zauna, baban ya ce ma wane kaji kaza kaza ne ya faru, mahaifiyan ta ce wane kaji kaza kaza, sai ka gane baban bai da gaskiya, shikenan sai ka tashi ka hau kan shi. Ya za ka yi? Dubara ya rage mai shiga rijiya ko? So haka wayannan sahabban darajar su ya fi ka hau kan ɗayan su don an ce shine mai kuskure. So don haka kamar yadda za mu ji matafiya ta magabata na ƙwarai, ga masu kuskure ga masu daidai, amma duk Allah ya gafarta musu. Kuma mu ma muna fatan Allah ya gafarta muna duk kurakuren da za mu yi a rayuwar mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.